Health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara, wonso, wonso, yara. Yaro, yara, wonso mo jini babio yara. Yaro, yara, wonso mi yara. Yaro, yara, Mama Africa de bino yara. Yeah. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be facts. Them go dey fill them my bellies, them family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just received the remedies. All these years come alive became images. More roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara, wonso, wonso, yara. Yaro, yara, wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara.
Alright, welcome back from wannan break. Kuma yanzu haka lokaci ya kai da za mu kawo muku political segment mu kuma da muke kawo muku wani ranar Laraba, inda muke kawo politicians sai so mu tattauna batun siyasa cikin kasa. Ina tare da Muhammad Awal, NPP communicator, sannan kuma yanzu haka har dai na NDC ya join mu. Za mu so mu da Malam Muhammad Awal ya so ya nuna ra'ayin shi regarding issues happening in the country. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ya harkoki?
Alhamdulillah. Ya gida?
Alhamdulillah. To, yanzu dai za mu fara ba ma dai shin baka some few minutes dai ka gaida constituency ka, mutanen da kake son ka gaida su, sannan mu soma da agenda mu na yau.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na gode ƙwarai. Na doki wanga opportunity ina gaida ke da kanki da ma'aikatan Baina TV duka da safin ga. Sannan ina gaida His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da mataimakin shugaban kasa da incoming president Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, insha Allah. Sannan ina gaida national executive, regional executive na party mu, ina gaida constituency executive, electoral area coordinators da polling station executive da party sympathizers duka baki ɗaya. Sannan na doki wannan opportunity gaida mai ɗaki na Hajiya Jaula Bawa Libabatu, sannan Hajiya Fati Abubakar da Minister of Information, sannan Honorable Dakuwa Nima, MP Okaikwei South, Minister of Gender and Children. Sannan na gaida mai gidana, babban mai gidana, Honorable Kennedy Ohene Agyapong. Na jin tun da nake zuwa na gaban taba gaida shi ba, this is the first time. Babban mai gidana kenan, Honorable Kennedy Ohene Agyapong. Na san duk inda yake yana ji na. Kuma kin ga kamar yadda ya tashi yana ma abin ganga NPP, don yana ganin kamar no matter how it is, the NPP ya fi NDC. Kuma NPP ne partin da ke zuwa yake taimaka ma mutane, don shi mutum ne da yake mai taimako ma mutane. Yasa da NPP ya zo through this free abin ganga SHS ga, shi da kanshi ya ga ya samu wani relief wurin wannan. Ko wannan ma yana ga kama a ba abin da ya kamata a zamna a ƙyale har NDC ya take over ba kenan. Shi yasa kaga kaman yana bin Honorable Napo. Na san duk inda suke suna jima, kuma Allah kiyaye su.
Alright. So, masu kallon kuma kuna duba, yanzu za mu fara program na kuma as we go on with the program, kuma ku shigo mana da ra'ayinku kan 0553683010, 0553683010, ko kuwa ku bar muna messages kan Facebook page mu, duka za mu karanta muku nan so we all get interactive. But speaking of free senior high school, yau program, the first question mu na it has to do with free senior high school, inda muka ji vice president kuma flag bearer da New Patriotic Party ya ce kamar ba saboda free senior high school yau ba samu housemates cikin Accra, domin an samu yaran mata da daman da Suka je school da ba don free senior high school da maybe ma suna cikin gari suna fama su dai su zama housemates. Wannan assertion nan gaskiya ne dai, domin mun ga kamar yara da dama dai sun je school. Amma beyond the free senior high school, beyond the secondary school, wani mataki government is putting in place to make sure kamar an bridge wannan gap so suka kare ma they still become benefit? Because ko da baka je SHS ba, or ko ce kamar ko ka kare SHS ba ka samu anything meaningful doing, you end up becoming a house help. I'm not saying kamar aikin banza ba ne, but probably you end up becoming da abin da ake so a share. So wani mataki government ka will put, or maybe is trying to put it or will put in place to ensure that an bridge wannan gap?
To, na gode. Na jin kin ga abin da ya sunan shi His Excellency Alhaji Dr. Mahmud Bawumia ya faɗin nan is a fact. Ba wai kamar wani political abin gaba ne. Kaga da yaro a 16 years, 15 years, wani mai shi ya kare abin ga JHS, shi yana zamne gida, shi ga an doke shi ya je ya yi ma wani abawa aiki. In ka duba as at age shi nan ma da zai je yi wani aikin nan, ka duba ko labor abin ganga law ma is against labor law. Amma saboda situation da aka samu kai gida, na ga kamar to in dai mishi zai zamna gida dai zaman banza ne, gara a samu wani wuri a ji a sa shi, ko da yana samu wani abu kadan. Shi yasa da wanga gwamnati ya zo ya bada opportunity kowa ya je SS, shi ya bar wannan abin nan samun shi yanzu ya yi wahala. Kuma wannan aiki ba wai ana kaskatar da aikin ne ba. Maganan da ya yi nan, ya yi maganan nan ne saboda ka duba age in da yara ke kare abin ganga junior high school nan da suke ake zuwa ana dokan su suke wannan aikin nan, kaga bai dace ba. Shi yasa ya aka kawo opportunity free SHS ga yazo. Kuma free SHS nan, na jin kin yi batun kaman bai kamata a saya wurin ba, ya za a iya so yara su samu employment? Shi za ka ga kaman STEM school sun ga duka gwamnati ya buɗe, aka make sure kamar nursing training allowance na an restore, da wayanda suka kare SS, they will get opportunity da suka je nursing nan daga wurin nan. Wani bin suna wani face financial abin ganga problem ne. Kaga abin ga allowance nan yana ya abin gangan su ya pushing su kadan, ya so su ya samu opportunity suka je. Kuma yana daga cikin abin da wanga nursing ga da teachers training da sauransu ga, kaga expansion da gwamnati ke yi na ya sunan shi hospital Agenda 111 ga, kai da ke da kanki kin san in aka kare wanga, mutanen da za a duki aiki ba ƙaramin mutane ba ne, kuma Ghanaians ne. Kuma wayan ga yaran ga da yau suke tashi from 18 to abin ganga 21 years ga, su za su samu opportunity su yi aiki. Kaga duba ya sunan shi, ka zo security service, yanda government ga ya make sure kaman employment to security service, to the extent in the recently gama shi da government ya kamar yana so ya recruit mutane to the abin ganga police service nan, yan NDC suka fito suka ce wai ya zama kamar election year ne. To yanzu election year, wayanda za a employing su na, are they not Ghanaians ko ba Ghanaians bane? Kuma wayanda za a employing su nan, employment da zai musu za a kai su wurin nan ba shi zai sa wani su decide suna vote ma NPP ko NDC ba. Da ya Ghanaians ne da gwamnati ke ganin tun da yanzu akwai wani privilege da ya kamata a employ wayannan mutane, ya kamata a tura su. She ku kuna cewa kama a tun da election year ne bai kamata a employ wayannan mutane ba. Yaran nan me za su zamna gida su yi? In ka duba abin da ya faru tun lokacin su 2014 da ba dukan mutane nursing da abin ganga aiki, abin da ya kai ya sa yau har yanzu kake ganin akwai ya sunan shi backlog kenan. Don da tun lokacin nan, tun lokacin su gwamnatin sun nan, an ya an employ wa'yan ga yaran ga da na ina mai na imani ya current ga, ina jin ma shi dai wani bi government institution, government nan, especially kaman abin ga hospitals nan, shi dai a zo ma ana neman mutane ma shi da ja ko mutane ba wani ma a ja sa su. Amma saboda back a mun kai wurin inda tun 2014 nan wannan backlog nan an doke su aiki ne. Kin ga backlog nan shi ya bar wanga abin nan ke ajiyo. Misali shine mutum ne da kai yanzu haka kake zamne, shi ka je ka ranci kuɗi bank, da ka samu shi ka je ka biya. Yanzu still nan kana need kuma ka je ka samu sabon kuɗi. To irin abin da ke faruwa kenan. Amma inda ka samu kai ka biya, sannan ka samu relief yana aje, kaga gobe ka zo wanda ke nan nakan nan yana da shi zai ma amfani, ba yanzu zaka je ka je kana neman kuma sabon rance wani wuri ba. Amma ka yi rance nan, gobe ka je ka biya nan gan, ka je ka yi rance nan, ka je ka biya nan, kaga kamar still ba improvement cikin life nan kenan. Abin da yasa ga na ce inda an fara tun 2014 nan wannan abin gangan nan embargo da aka kawo, aka zo ba employ nurses da teachers, inda wannan abin nan lokacin na ana yi, da yau ba backlog da ya saurar da suke ganin kamar wa akwai wasu da suka zamna. Amma lokacin da zaka faɗi nan, shi kai tunani kamar she jiya lokacin da mu muke kan nan, akwai wasu mutanen da ya kamata a duke su aiki, ba mu ya mun bar an duke su aiki ba. Wannan mutanen nan da suka zo kuma gwamnati bai ce kaman kuma abin nan process ne, kuma sun nan kuma Ghanaians ne, ba ya ce za a bar su.
Amma Ba ya ana dokan mutane aiki, especially wanda suka je training colleges ga, ba.
a doko.
2014 ya fara ba. It's been there for a long time.
A long time. Amma 20 haka ne, amma na 2014 na.
There was an embargo, right?
Yes, wannan a special abin gangani da ya faru, yes.
IMF or some of the ya ke kiran shi orders from them so a duba curb financial situation mu na cikin kasa. So with what
To the extent da har aka za ka samu unemployment graduates, ba taba samun wannan abin nan ba she wannan lokacin nan.
So that's what I'm trying to say, that trying to say it started from 2014, meaning in the end wani mataki maybe from somewhere previous government money, let's say kuma from since 2000 money aka consider probably still ma da maybe 2014 ba samu wannan backlog da maybe ma.
NDC ya yi solid 8 years from 2009 to 2016. Tun lokacin nan in akwai wannan abin nan da ke faɗin nan, ai tun lokacin nan da yau yasa da NPP ya zo ya take power 2017, shi ya make sure kamar wa'annan da suka kare school lokacin nan aka bi due process aka employing su, ba duba an ce kamar a wayanda suka kare within lokacin 2017 2018 su ya kamata a doki, wayan nan su aka bar su wa zai employing su? Government nan ya kamata ya employing su. Shi yasa nake gana man ina insist kamar 2014 nan inda ba samu wanga issue nan ba, da yau ba mu da irin wannan backlog nan. Mun samu ma wannan backlog nan, numbers in unemployment da wani yanzu suke zamna ke neman a recruiting su nan da bai kai wanga numbers nan ba. That's my assertion.
Assertion ka kenan kuma na party ka?
Ah, ba assertion, that's the general assertion da mutanen Ghana, descending Ghanaians da ke kallon mu ga sun ga kamar abin da nake faɗin ga, that's the facts.
Amma halo ya dai akwai mutane da halo ya ba posting su ba.
Shi nake faɗin nan wannan.
And then we have a habit of posting people lokacin election year.
Definitely. Amma every year, every year ana post mutane tun da government ga yake kan power. Every year, you are a media personnel, kina da fact kama tun da government ga ya take over, every year ana employment ko bayi. Shi yasa on opportunity ya zo, ko da election year ne, are they not Ghanaians, eh?
All right. Jiya NDC sun yi demonstration. Wey enough, enough is enough demonstration. Ya ka fara dare da magana kai ma kana ka cikin wanda suka je gaban health work ne. Keep fit exercise.
Eh, keep fit ne.
Wai demonstration da aka yi, in dai ba EC ba ta ji su ba, su ya compel su call parliament, parliament ya compel EC ya so ta audit wannan register, in ji Ato Forson ke da. To yanzu kuna ra'ayi da yan NDC, or is it yan NDC kawai ke da matsala regarding the ya ke kiran shi audit da ake so ake, ko all the political parties kuma have issues against it?
Kaga ganin ga politically, I quite remember 2016 irin maganganun da su Johnson Asiedu Nketia, former vice chairman su Ofosu Ampofo da John Dramani Mahama da wasu mutanen NDC suka yi against abin gaggaya sunan shi NPP as a party. Don mu muna nan, ba muna nan mu defend EC bane. Da certain issues ma ina ga kamar da an samu rep EC to clarify those issues na. Mu muna magana ne based on in ji Asanti wai sai tuya huwa etuya yankuwa ne tuya hu. She yau kuka zo kuna ganin kaman abinda maganganun da jiya kuka faɗi, kuke ganin kaman duk wanda ke son a ce za audit voter registration, mai shin nan bai yi ready ya je elections ba. Da yana abin da ke faruwa yau ne da NDC, abin da mu yau she nike zamne nake faɗi tun NDC ba su je demonstration ba. Na ce NDC yau su suna ganin kaman elections sun ga da za je sun lose, is a fact. John Dramani Mahama da shi da mutane sun ga kaman sun lose, is a fact, yes. Amma grounds, abin da ke tafiya grounds na gwada ma NDC ya lose election ga. Shi yasa bari mu yi abin da
NPP sun lose.
Mu yanzu haka ba shi nake faɗi, sun lose election ne, a fact da ni nake faɗi miki, fact na shine abin da yasa kika ga kaman suna yawo, wasu suna demonstration against Electoral Commission, wasu ababen da suke faɗi da bai exist against Electoral Commission nan duka, mu dai mu muna kallon su, mu ba mun zo mu ba mu defend EC. Amma abin da ni ke son mutanen Ghana da wayanda ke kallon mu da safen ga su sani ne, NDC kaga 2016 election, 2020 elections da suka lose, ba su samu irin abin da suka saya suka gaya ma mutanen su kaman this is the reason behind da muka lose 2020 election ko 2016 elections. Shi yasa bari mu doki wangan ga da muka ganin kaman za mu je mu lose ga, mu raba ma Electoral Commission, don Electoral Commission nan term His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, in that case na NPP aka appointing ta, shi yasa she's affiliated to the NPP. Kuma mu mun riga mun san kamar election Na win, but she's not affiliated to NPP.
Ba gaskiya ne.
On kin taba ganin Jean Mensa cikin abin ganga, ya sunan shi, rallying Dr. Mahamudu Bawumia da muke tafiya gani?
Ko shi, what's her name, Charlotte, ko ita ma ba ganta ma shi. Kuma you were on her.
Kaman ita mutumiyan She's affiliated to NDC.
Charlotte Osei. NPP were Because she was appointed by the NDC.
Ba don ta an appointing ta by the abin ganga NDC den time nan ba. Charlotte, akwai abin ganga wasu evidence da yawa da ke gwada kamar shi she's a member of abin ganga ya sunan shi NPP before she was appointed.
Ko ita Jane Mensah.
Jane Mensah me ke su kawo, mu mun fito da shi, mu mun fito da evidence against Charlotte Osei.
She might have
Mun fito da
ko ya aka yi yau in Akufo-Addo ya baka ya kiran shi an appointment, let's say ya baka wani matsayi, you be loyal to him.
You can be loyal to him. Zaka zo kai aiki, no, loyal to him on what abin ganga?
So you always try You always try to please him.
On what grounds? On what grounds?
So kar abin da aka baka ya fita hannu.
Shi dai da elections da December election gada za da ba zuwa gaba ɗaya, da an rana ya kai on the 9th December, shi abin ganga Jane Mensah ta zo ta ce kaman NPP na abin ganga sun win elections. Shi yasa elections za je and Ghanaians za su vote. Kuma Ghanaians, descending Ghanaians ko majority of Ghanaians na are going to vote for Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia because of the good abin ganga work da ya zo ya taimaki President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yayi. Shi ya ce shi ma a bashi opportunity, shi ma ya zo implement policies shi da ajandan da shi ma yake da shi magarin ga a bashi opportunity. And ka duba, so far Ghanaians kowa ya yarda da maganan shi, ana ga kamar a'a, gaskiya ne, he was a mate for his driver and he is now going to be a me driver on his own. Shi yasa dan nan steering nan wanda yake hannun shi, yanda shi yake drive da in ya kai bus stop da inda yake so ya sayan nan, shi wan shi aka bashi, shi ma aka shi ma zai yi tafiyan shi. Wannan abin nan Ghanaians yau suna ganin kamar Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia ya deserve wannan abin nan. Shi NDC da John Dramani Mahama sun ga wannan. Shi yasa yanzu abin nan 3 months to election, bari mu zo mu raba mai Electoral Commission. Muka je muka lose election, gashi mu ci ai mun gaya muku dama jiya, gashi kaza kaza kaza, abin da yasa kenan muka lose elections nan.
To yanzu regarding your standing ka batun da NDC suna call for forensic audit. Whatever they are
They are abin ganga ya sunan shi sai there is their democratic rights. Wannan discrepancies da NDC ke faɗin da aka nemi su kawo wani evidence, suka je suka bayi. Ce kuwan banza suke yi. An request to kawo evidence, NDC ya provide. Da yanzu kun je kun tara mutane a whole 16 regions ga kun bata mutane abin ganga lokaci, sun bata mai security personnel lokaci. Yau da safen ga gashi mun zo muna discuss wani abin da bai exist.
Alright, ka ga kamar sun bata lokaci, amma sai dinka ce wai demonstration da aka yi ne an je ne su a prevent war, ba son a yi wa demonstration da zai kawo kowane damuwa ko fitina during the election, before and then after the election. Yasa suka je suka yi demonstration ne so a ji su a yi forensic auditing da ake so a yi nan, sabida ba son gobe a zo a yi election an kare. Domin mun ji John Dramani Mahama wai in December 7 Ghanaian suka vote mai ya win, EC ta ki ta announce kamar shi ya win, thunder will fire them and the good people of Ghana will not let them be. So maybe kana kamar Asiedu Nketia magan shi da yi kana ra'ayi da shi.
Hajiya Khadija. Maganan da Asiedu Nketia yayin nan, ban ra'ayi da shi, and maganan shi nan bai hold water. When I prevent war.
Why do you say that?
Kamar wani war?
To prevent misunderstanding in the future.
Kaga NDC, kowane lokaci kaga NDC na abin ga preach war, war, war. Mu mun riga mu understand kaman they are born out of violence. Kuma yanzu wanga abin da NDC suke faɗin nan, ba su stress kowa garin ga, ba su stress kowa garin ga. Election za yi, democratic abin ganga era muke, za a je a yi vote one and one, wanda ya win ya win, wanda bai win ya win. Kuma NDC in dai ya win election, definitely Electoral Commission ta declare, kamar yadda 2016 da suka appoint Charlotte Osei, muka win su more than 1 million votes, an declare NPP ko ba declare NPP ba? Shi sa batun da NDC ke yi, wani batun wani war, yanzu an wuce wurin nan.
To ko 2016 ko ita Charlotte Osei an ba ta pressure, ana kama in ba sai kanta ba ta she will do something else. So we all really recall those
Kamar in ba sai a kanta ba, ta yi wani abin da yake bai dace ba.
Ba ta, it wasn't easy for her, kamar kan da yanzu haka Jean Mensa, yan NDC suke try to takura mata to make her work difficult. Let me put it that way. It was similar during na lokacin ta Madam Charlotte Osei.
Osei.
So yanzu, what's the difference? And yanzu da ake yi the same thing with Jean, yayi kamar NDC sun zama masu son fada or they are warmongers.
Ah no, mu ba wai kaman saboda this particular demonstration gani ke ce mi kaman NDC.
No, From all the incidents in the ya faru.
Ba abin gaba.
They've been attacking the EC every now and then.
Shi ne gaba. Ka ga ba. NDC can attack the EC for all I care. Ni abin da ni na sani ne, wannan attackan sun da suke yi na, whether EC ne ko da mu NPP, da major abin ganga political party na mu, muna son yau NDC ya sani kamar shi wannan ya sunan shi threat nan an wuce wurin bai aiki, ba wanda ke tsoron su. Election za a je a yi. In aka ja kai election, in NDC ya win, fair enough. In NPP ya win, fair enough. Kuma yau ni abin da nake zamne ke faɗin ga, ina da confidence with the good work of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, His Excellency, da Alhaji Dr. Mahmud Bawumia, mataimakin shugaban ƙasa, da yau shine candidate NPP da elections gan Allah ya so ya yarda Alhaji Mahamudu Bawumia ya win election na in advance. Shi yasa NDC shi ke ga mai shaka ga suna kuwa kuwa a sai duke tiya maganan da yake da sai masu duke tiya ya binga 2016 ya ga ya ma ya sunan shi wai political parties nan, if they believe the EC has lost credibility, they had a problem. Ka gani ko? He gave abin ganga chronology, abin ganga appointment of the EC director and the office by the previous regime that did not cumulate to victory for them. Today, Mr. Johnson Asiedu Nketia is crying foul over all places. In 2016, kin ga kullun na faɗin nan, kin ga wanga hypocrisy and double standard nan ya kamata su duba su bari. Ka san kaman jiya wani abu ya isa ke yau irin haka da ka zamna kake faɗin irin maganan da kake faɗin gannan. Muna da su daban-daban ababen da NDC suka faɗi. Yau NDC ya zo yana cewa wai in su in ba yi forensic auditing nan ba, mu ba mu da problem whether yi forensic audit ko ba yi forensic audit ba. We know our people, we are intact. Mun san kamar za mu win elections nan, mu ba mu abin ganga.
Dame ku ba.
Ah, mu ah no, whether the forensic audit or not.
You should put the political sentiment aside.
Ah no, abin da su suke faɗin nan mu ba mu gani ba, ya za mu yi?
Zana ku kan da za a yi A samu peaceful election.
Hajiya Khadija. Abin da suke faɗin nan ba mu gani ba.
A dai ba su Ji su.
Abin da suke faɗin nan ba mu gani ba. They can go to court. Su je court ma.
So because at the end it's not about the NDC or the NPP, it's about Ghana.
NPP as a political party, ba court ba ne.
Sai na ce kamar the end.
Su je court.
Both political parties dan ku ya ku zauna.
Ke san mu lokacin da muke da issues, a lot of issues with the Electoral Commission, na muka je muka seek abin gari address, ba court mu muka ce ba. Su ma su je court ma. Amma da yake kaga mutum da yake in ka san baka da evidence, shi ke ga kamar in mutum ana yana ga yana guduwa ga inda ya kamata ya bi, shi ga yana bi bayan gida, don saboda ya san bai da evidence to provide abin da yake faɗin nan. Yisi sun request su kawo abin da suke faɗin nan, su zo da shi.
Mr. Kuɗi ba ku ra'ayi da su sam ko da?
Ba mu ra'ayi, ba mu ra'ayi, muka ba mu ra'ayi da su bo. Su abin da suke faɗin
A duba inda matsalan nan yake.
Mu ba mu ra'ayi da su, ba mu.
Me yau haka da muka yi batun registering, some of our colleagues were so sun je an transfer of their names without even their knowledge. So some people have experienced it.
In wannan abin da yake faɗin gan nan, kin san ganin ga we political parties nan, some of the political parties nan na eji kaga yana kamar wan mutane, wan mutumi na ne, na san shi, ina yanzu ka jin check suna wani wani mutumi na ne, na san shi, sa transfer. Amma duk wanda ya ce kaman an transfer sunan shi bai san da zama ba, ba abin ganga bai san da zama ba, ya zo da evidence shi, ya je Electoral Commission an mishi wannan aikin na Electoral Commission na nan. Ba zai zo call kan abin ganga ya sunan shi TV station ko radio station ya faɗi ba ne. Isa Ghanaian yana riƙe da voters ID card shi, he can work to the abin ganga Electoral Commission office. Yanzu Allah ya sa district office na yana buɗe kowane lokaci ne, kai ka je grievances ka sun address tun da kai Ghanaian ne kuma su suka baka card
One of the shape NDC as a political party ce kamar, oh, abin ga yayi kamar it's yayi yawa, yasa bari mu yi wani abu da zai bar EC nan su mai da hankali su a gyara duka. Ko kare nake yi, but just an individual inda one person ne kawai sai mai shi ya tashi je office EC ko wani district office a duba gyara mai. Amma kamar it's more than like yana da yawa, isa ya kamata su ma su yi wani abu. Kuma damuwansu ne kamar wai da aka duduba na most of the in the transfers na ya happen na have had to do with their stronghold.
To ni wannan ne ba ban so ina jin NDC, it got to do with their stronghold na shewa ya gaya musu wa'annan particular mutanen nan, wannan particular mutanen nan, wa ya gaya musu wannan mutanen nan NDC za su vote ma ba?
Eh, wa ya gaya musu wannan mutane NDC za su vote ma ba?
So that's why you kuma you should show concern. Domin mutane na probably are not going to vote for NDC, but they'll vote for NPP. Amma ya kamar kun relax, or is it because kuna da wani supernatural powers, kuna da wani cikin EC in the EC.
Ba mu da wani supernatural powers because we have confidence with the abin ganga, ya sunan shi, Ghanaians in kaman this particular election na Ghanaians majority are Ghanaians are going to vote for us to win.
And wuri na mutane kuma ba mutane na wuri. So, probably that one person that vote
Whether his vote was transferred from, ya sunan shi, Madina to Ayawaso East constituency.
Oh, so
Kuma mun make ba wa kaman ba ruwan mu bane. Shi yasa na ce irin wannan abin nan mun make sure kaman ni yanzu haka as abin ganga NPP ina zamne nan ga ina da wanda ke da wannan issue nan, ba within Greater Accra ba ko kuma su ne na tashin jin solve mishi. Shi yasa NDC as a political party, abin da ya kamata su yi kenan, ko kuma a'a, su je, ya sunan shi, court, su je su kai case shi, amma ba demonstration kan street ba, ba demonstration kan street ba. Wanga ya dama abin ganga, ka san abin ganga keep fit ne suka yi the whole 16 regions nan. Suna neman wani dabara yanda za shi sa sun yi keep fit the whole 16 regions nan ne. Ba kan ba NDC bai da wani abin ganga evidence towards abin da yake faɗin nan, kuwa ne kawai suke yi. Shi yasa Hajiya Khadija, ni magana na kenan, wai mu NPP as a political party Ba wai bai dame mu ba.
Bai dame ku ba.
Abin da ke faruwa nan, kika ce muka ce mu bai dame mu ba, me yasa bai dame mu ba? Da suke yin nan, mu NPP mun zo mun ce musu kamar me yasa kuke yin wannan abu ne? NPP ya fito ya ce a'a ba. Amma mu abin da mu muke so mu gaya musu ne, irin issue sun ga wani lokaci mu ma mun fight irin issue sun ga, amma mun je da haka muke magana ba ji, shi muka je da shi court. Amma da yake ba su da evidence based on abin da suke faɗin nan, shi yasa suka je kan titi, suka je suna walk, ya so Ghanaian su gansu, ya so su test grounds, ko kuma ya suna ga kamar suna mutane suna tare da su ko ba su tare da su.
Ah, to masu kallo, a daidai wanga lokaci da Horoya, Malam Horoya, Alhaji Horoya ya zo ya join mu nan. Mun dai mun ci mun yi nisa kaɗan da discussions mu ne, amma dai yanzu dai ya shigo mu inda shi
Eh, ni na kullum na faɗi, kiga late late shi gangan na yana gwada miki kaman they have lost the election already.
Regarding-
Shi yasa shi da kanshi ya tashi da safe ma bai da confidence zuwa kan abin ganga ya zo ya discuss issues da ke grounds.
To Alhaji, salamu alaikum. Ya harkoki?
Yeah.
Ba to mu dai tun da dai baka zo da sirba mun baka dama ka
Don me sa? Kuna so ba ku ba ni dama in batun EC nan jiya. Shine the main topic.
Eh, yanzu EC, batun EC da wai yanzu aka wai kun compel parliament, kun compel kun je ku gani parliament sai a compel EC ta yi aiki ta inda ba ji ku kan da kuke so, because this has to do with the forensic audit da kuke so a yi.
Shine the main Kin farko da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, ko lafiyan ku? Na da incoming president, His Excellency John Dramani Mahama, zuwa kan ga yana Bono Region. Zai ya kai, ya sunan shi, wurin nan, campaign shi wurin Greater Accra. Ya zo mun yi phase 2, ya koma mu zo mu yi phase 3. Yana mean it's very very successful campaign. After mun kare na wace ya sai muka join demonstration da muka yi batu shani EC. Kin ga ni yana abin da ban mamaki kamar yan NPP, they are not happy about this issue, domin wanga is concerning Ghanaians all. Sai su ce wai ba mu da evidence. EC da kansu sun prove kamar register na ya bloated during the exhibition time na abubuwan da ya go wrong. EC da kan ga akwai mutumin su guda yana cikin custody, sun arresting shi. Why will you arrest your own person inda in ba problem kan register na? Ku da ka ku prove kama gaskiya ne register na ina need a auditing shi, domin you arrested one of your own. Su ba Ghanaians the reason why suka arrest me shi. Mun kawo issue kisa kamar team mu sun yi kamar za su meet EC, mu present case mu, mu ba su, ko ba ka ba? Muka ce a broadcasting shi live. In ba mu so gaskiya, mun ce a broadcasting shi live. EC suka kiya. Sai suna giya mana kamar ba mu abin da mu muke giya wannan, su sun correct abin nan. Mun yi gwada kuma su correct abin nan, mun yi gwada su kuma su correct. An transfer, illegal transfer aka yi. Look, during the NDC time na akwai company da suke handle sani IT system EC, sunan su STL. STL, kamin lokacin STL, you cannot get access to the Ya sunan shi data nan, you cannot get them. Suke da keys nan, suke da password. In ka watch issue Zainato da ya tashi da an ta accuse Zainato kamar shi sai voter register, amma ba samu an yi ba, ko ba ka ba? Sannan daga ba ka open register nan, sai ta register as a voter. Amma this time around, then issues ka zo, sun cancel contract.
Wai kuna magana da yawa ne domin kun and your views ne inda aka yi transfers nan da yawa ne happen to be your strongholds, yasa kuka kan akan kamar ka doki magana nan so personal.
You see, it's not about our stronghold, it's about Ghanaians. It's about Ghanaians. Okay, in stronghold mu dole mu yi magana. Aka su kuma aka tampa kuma ba su magana. Su yi magana, amma mu ba batu mu muna mu ce ai ba mu ce a audit stronghold mu kadi ba, mu ce a audit ko ina, which means amfanin kowane. So why are you criticize? Wala kina ga all the stations nan duka, EC ba su kawo mutane su ba, ya NPP ke defending su. Why are you defending this? Akan abin da za mu yi na ba mu ce kama mu
Su ne ba su kira ku ne ba ku kira mutanen EC ba, ko dai mu mun zo, ni ya zo as a member of NPP ne. Ah, no.
Ba Magana.
Wai ba stations nan duka EC ba su kawo mutane su ba.
Kai magana ba zo na magana guda no ka jump.
Eh, mu ba mu defend EC.
Look, in ba ku defend EC, abin da ku ce da kamar case ga is between NDC da EC, sai ku ce da bakin ku ciki, amma ku ke defend.
I think Malam made that point before.
I defend Eh, Amma yake ce all the stations na suna defend EC. Hey, NDC ba su gaskiya, NDC ba su proof ba. Mun kira EC minti ko wasan.
Wai kun lose election yasa kuke haka?
An yi election ne.
Wai kuna gan kamar wai da
Kun lose in advance.
2016 ba su yi iri akan gaba, inda ba mu open musu ba, inda EC then ba ta yi auditing nan ba, chair by VVRC crap, Supreme Court judge late kamar ya rasu ma, ko ba ka ba? Shi ya ce aka audit da kuka kawo wacce aka Oh, ai domin me?
Demonstration muka yi. Kan
Domin an audit ba ku demonstration ba.
Aka ji an ji su sannan
An ji ku, an ji ku, aka list maganan ku, aka ce, oh, maganan ku, okay, let's go, let's go that way. Aka audit, aka gani, ko ba ka bani? Wace mun kawo 70,000 Togolese, aka ce aka muka yi, aka yi. Okay, this time around, why is bai da yi? Ake fahimta sai san bai da yi, dole bai demonstration mana. Amma da is ya yarda ya yi, da mun demonstration da ma mu yi. Tana cewa wai da mu je court, ko wanda yanda ke ci abincin shi, ko ba ka bani? Wake ne o, amma ko wanda ake dafa shi. Demonstration laifin cikin constitution Ghana, inda laifin da kuma ku yi kuma preku domin ku ga gura muna yadda ake demonstration, kamar inda government bai jin da ke, you have to back on demonstration. Ku ka fara gwada muna, sannan mu muka yi sasa in mu je demonstration ba mu je kan mugu mugu maki gani an yi shi peaceful na mu ne.
Wai kuma sai mutane biyu sun ji ciwo an, amma dai polisai wai ba gaskiya ba. I don't know in dai ko kuna da wani video sun da.
A ko ni Usman nake ci ma ban ji wannan ba, ki fahimta. Amma definitely irin wanga abubuwa dai, definitely an samu da su, amma percentage wise ake fahimta, shaki duba percentage wise. Yasa mu muna so isi su zo me yake gudunta ta bata so a audit wasu su yi me in su yi me suka yi, in su bar kowa sani. Kuma guje guda suka ba guje da yawa, an samu da mutane 3000 aka transfer, illegal transfer. Ni problem ne me yazo suka arrest mutumin su? Ki fahimta, me yazo suka arrest mutumin su? Kuma ya fi every if ma waga fi afi ma abida LI ko CI da zai back kama every 4 years the voter register should be audited. Ake fahimta, zama ya zama law every 4 years. Ya fi a audit za su ga sabon election ne o. In ka dafa abinci da tukunya, in ka ci abinci ka kare, za ka koma ka dafa kuma ka wanke tukunyan nan. Definitely, domin za a yi sabon election, so a lot of things na happen, even though exhibition na, amma exhibition is not enough.
Wasu kuma na da argument na kamar batun auditing da ake son a yi, the discrepancies, transfer of vote, wasu sun mutu ba ce su ne nake su cikin ba. Others also have the argument, but ranar election na ma wasu sun mutu. Yasa shi ne, how do you what do you have to say about, but even the day of election da ma da kanshi an samu mutane dama da za su
Inda kamar ma this is the first time aka audit muke for
Ko ce kamar ba gaskiya ba.
An yi 2069, what happened then? Ake fahimta yi 2016 tun da dai an yi, yayin su za a yi sai zama problem. An yi o, ba taba yi ba o. An yi abin da muke kira wanga 2016, su sun kira kamar a yi kaza, sai aka yi, ko ba ka ba? Aka yi. Jean Mensa ga, Jean Mensa ga, kigan duniya ba duniya ka ji tsoron duniya. A that time na she's the boss of IEA.
Institute of Economic Affairs, go back about. She was part of those who called for auditing. What progress, what proactive, what the EC then should be proactive. Ko ba ka bane? So to ba ai auditing da ina bibi suka kira na aka ji maganar ta aka yi. To yanzu ita ke EC and the same call she's denying. Why? If you are not in bed with NPP, abin da kike yin ga ya baki suspicious. Ake fahimta mutane su baki, ah, to why is it that ki da ki kina cikin part of wanda suka kira abin ga a yi, sai aka ci karan ki aka yi? To yanzu kiki take position na eh, yanzu sai wani suna kira kamar a yi, sai kin kina kiyawa. What I mean, I can't think.
Kuna kuma akwai wani abu.
No, even kima ba, you can't think far. Look, Oh, no, it's just about, no, I understand it.
Alright. Kun ga da before shi ni da Malam Awal mun kai wannan topic, wai Krabo kenan, Anthony Krabo Kabo ya rubbish demonstration da kuka yi nan, wai kaman no ba keep fit exercise ko je kuka yi ba ko kuka je kuka yi
I don't expect them to praise it. In suka praise, in mutum bai praise, oh, abin da people suka yi ne, suka yi ne da ya kyau, question mark na wuni sai bai kyau ba kenan. I don't expect them to praise it. Ya su praise shi ya praise mu, ya praise mu yanzu ngono an Spanish from NPP.
Ba gaskiya Ba gaskiya ba.
Ya wasa praise mu gani. Ya praise mu.
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne.
In ya ce- in ya ce- in ya ce praise.
NDC ya yi abin da abu mai kyau ne ya yi faɗi.
Ya praise gani a expect from, so I don't expect him Maki ka yabe ka, ah, I get the problem kenan.
to say anything.
Ai kuma muke cewa wala ba kai ya kyau, ya kyau, ah, ka saka da problem kenan, jara zaman ka. We don't expect them to praise our demonstration, but Ghanaians, those who are there, have seen what happened. The ya sunan shi, the medias are there, the rest of Ghanaians are watching. They saw what happened. So we don't need any praises from NPP. We need praises from Ghanaians. We want the floating voters to know what you are doing, whether it's good or bad, not NPP. As for NPP, they will not give us any credit and we don't need it. What we need is from the floating voters and the rest of Ghanaians. But after massively, kowa ya gani, ko ba ka ba? Sai sa in kika ce ba fito ba, maybe ka sa wani space daban ne. It's your own
Alright, so yanzu Haka batun EC ne ya kamar shi yan NDC ke da matukan magana with EC.
It's your own cup of tea.
Yanzu wani mechanism za ku put in place ko ensure kamar fine, kun yi demonstration one first, kun you had a meeting with her, aka zo har mata ce ka ku protest, ku zauna ku yi magana, kuka kiya, kace dole sai kun yi demonstration ne, kuka je ka yi demonstration. Yanzu you are trying to, you say you kun bar parliament kuma ya compelling ta ta yi aiki ta kan da ya kamata. Isa in all this ga ya try ya fail, wani mechanism za ku put in place to ensure that mun samu transparent and then all these discrepancies na an solve duka, sannan 7 December da mutane za su je su vote, yes, to a zaɓe wanda zai lead kasan ga?
Kin ga in za ka gama UN ko wani haka su zo kamar sun finance auditing na ta bari a yi. I hope she will listen to us, because what we did has gone viral. Even before we meet them, before we work on this demonstration now, former our flag bearer, our flag bearer, the incoming president John Dramani Mahama ya meet US ambassador, ko ba ka ba? Su yi magana, su ce kamar wai kan muna kan right abin gani a process. It's good to call for an audit and they are ready to fund it. Wanga abin da ga kuɗin gane ko wasu bai fito cikin yau ko wansi kuma independent body za su yi kamar da Charlotte sai ta yi nata ake fahimta. So what is it that ba ta listing da garan mu bata duba ganin da suke kuwo? Ki fahimta? So we hope that she will listen to us. Ba ta listen ba, ni ba zama na gace our next steps in my superiors na su ne national, the Council of Elders in party na step na su ce mu take duka, we will make sure that we take that step. But now I hope ba su ce mu take bad step. They are going to guide us to do the right thing, which Jean Mensa should listen so that we should do the necessary thing. Inshallah, we will get there.
Alright, so har dai mu zo kai next issue da za mu discuss, bari in doki damar read messages in viewers mu, so mu komo back into the studio. Wai from Mystic Wonder inside Nsawam Adoagyiri kenan, wai the Jean Mensa led EC is transigent, arrogant, dancing to the tune and caprices of Nana Addo And trying to disenfranchise eligible Ghanaians voters in the strongholds of the NDC. The future is indeed pregnant. My regards to Honorable Philbert Selom, the incoming MP for the Nsawam Adoagyiri constituency. Sannan kuma John Mahama's recent actions, including yesterday's demonstration, have made it clear that he's not serious about leading Ghana forward. Rejecting election results and protesting against the Electoral Commission undermines the democratic process. Ghanaians deserve better than petty politics and divisive rhetoric. We need a leader who will unite and inspire, not create chaos and uncertainty. Show us you are committed to democracy, unity, and progress. Otherwise, your words are just empty promises. Vote for Bao Digital and Honorable Mavis Hawa Koomson, Wangawe, Mad Hungry Lion from Kasoa kenan. And one more young man, don't fan fool yourself. We are not kid. We get brain more. Well, so now, good morning, Khadija. Please tell the NPP rep in your studio to stop annoying we, the viewers. I remember in 2015 when Dr. Bawumia was lying to Ghanaians that Togolese have been registered to vote. It took them, the Electoral Commission, Madam Charlotte Osei, to put up a committee to audit that register, which was used in 2016. That committee was chaired by the then Chief Justice Azu Crabbe. So what has changed? The NDC, and for that matter, must be listened to for the sake of peace. Kudos to Horoya Chairman Olabude Williams.
Chama Olabude.
And then Alasa Sise from Zenith Central with my sister. If you are not a thief and they are chasing a thief in the market, please will you run? So see, they had the question. And also, please tell Khadija, please tell the NPP to know what Ghana Ghanaians.
Sometimes you run to save your life.
Oh, last I say, but sometimes you run to save your life. I don't know where he was in 2015 when Jean Mensa was the head of IPAC and supported the agenda of auditing. Today, what has changed? Please tell our that the table will soon change in 3 months' time. Chairman Olabode Williams. Kai ma da kake gida, kai ka kawo naka kan 055 3683010, 055 3683010, ko kuwa ko ya ku bar mina message kan Facebook page mu kan Baina TV on Facebook, so mu karanta muku all your inputs nan. To, bar mu koma back to guest mu. Ba mu wai election da za mu yi nan, mu bari zage-zage, mu yi decent maganganun da ke da decent, maganganun da ke da daɗi. We shouldn't insult each other isa because election za a je a yi, kar dai mu je mu zage kowa. Shi nake so in tambaye kamar kana kamar cikin politics mun ga akwai zage-zage, because I shouldn't even argue, because mun ji from both political parties, but then wasu way some time ago, Bawumia has been described by John Dramani Mahama as a liar. Yes, bawo lie nan da aka fafara nan, and then shi ma ya bashi incompetence nan, but not his personality, but don ya zama lokacin shi ke aiki and all that. Kana kamar main politics of insult, wani damuwa yake kawo muna as people?
To, kan je wurin nan, na jin back to abin ganga maganan da ya yi batun Electoral Commission nan. Kaga 2016 mun ba da evidence da muna da ya sunan shi, akwai voter register da ajiya. Kaga ga sunan mutum amma ba picture, shi kaga itace ke wurin. Ga sunan mutum ba picture, shi kaga abin ganga picture abin ganga rago ko abin ga akuya ke wurin.
Ko rago.
Serious nake gaya miki.
Like how?
Oh, serious.
Reni Ghanaians ne.
Shi yasa yau su ma nasu ba an rena Ghanaians kamar ni. Magana gaskiya nake faɗi na.
Eh?
Ga sunan mutum amma ba shi kaga kamar sunan abin ganga picture nan ba picture wurin, itace ke wurin garin ga.
Interesting.
Eh?
Wallahi very interesting. Only NPP o. Allah, only Wallahi only.
Ba wani only NPP ba. John
Allah suna ta kuma serious.
Eh, John Dramani Mahama, no ya ce ma mutanen abin ganga NPP da Ghanaians kaman don abin da NPP ke yi danin nan, maganan John Dramani Mahama kenan, sun ga kaman suna lose elections nan. Shi yasa yau ga NDC ya ga kaman yana lose elections nan ne yasa yake yin abin da yake yin ga. Yau NDC Ya ga kamar yana lose elections nan, shi yasa yau yake yin abin da yake yin. Ga mu zo back to maganan abin gangara Alhaji Dr. Mahmud Bawumia, the incoming president of the republic, insha Allah, come December 7th. Kin ga maganan da yake yin nan, yana reference ne da maganan da former President John Dramani Mahama ya je saya yake abin ganga magana. Kamin kana ga kamar is direct insult to their opinion leaders da yake gaban su nan. Abin da yasa yake wannan maganan nan kenan, da ya je taro ya ajiye mutane yake magana, wasu malumma ne da wasu sarakuna yake magana, kana ga kamar maganan da yake nan direct insult ne. Shi yasa yake bashi advice kama in kana da messaging ka da kake da shi, abin da zaka yi kai wa mutanen Ghana, zo ka gaya. Ya so ka bar attack mutane. Wa'annan mutanen nan su za su ji maganganun da mu muke faɗin nan, sai su je su make decisions December 7. Wa'annan mutane leadership nan kuma suna da mutanen da su ma suke magana da su gida. Amma dai ka zo ka saya ne, zaka zo ka aushi kana wasu maganganun da bai dace ba. Abin da yasa ya ga Alhaji Dr. Mahmud Bawumia yayi wannan maganan nan kenan, a bar politics of insults. Amma ba wai batun kamar shi ana ce mishi shi abin ganga baulaya da sauransu da komi, is a fact. Yanzu kowa ya kama abin da dai ake faɗi jiyan nan ba gaskiya bane. Yawan shi ya zo yana gaya ma mutane abin da ya taimaki shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo cikin shugabancin shi yayi. Shi yasa shi ma in ya zo aka bashi opportunity, ga abin da zai zo yayi. Shi yasa abin da muke expect John Dramani Mahama shi ma ya je yayi kenan. Amma kai ya je ya saya gaban manya yana magana, kana yana wulga magana kamar wani abaici da kuma yana zagin mutane na. Abin da yasa yayi wannan magana kenan.
She bari in quote Bawumia magana da ya faɗi batun wurin meeting na wai according to ya kamar Mahama ya describe clergies na as, quote in quotes, hypocrites. So wai you all know I'm competing with the former president to win this election. I think he has realized that he will lose the election, so he's always angry. I heard the insult. I heard he insulted some pastors, chiefs, imams, and CSO, saying they are hypocrites. He even insulted the ECG. Today, he said the NPP is a foolish government. Why would the former president say something like this? We must have some level of decency in the language we speak as politicians. When you lack ideas, you begin to insult people. But when you have ideas, you present them. As for us, we have bold solutions to problems. And before you carry by saying, you said we are a foolish government, but we have created more jobs than your government. We have built more roads, interchanges, schools, factories, and hospitals than your government. Every sector of the economy that you can mention, we have done better, but you are saying we are foolish. If you believe in yourself, come for a debate. He's scared because he knows I back my statement with data. Maganin da Dr. Mahmoud Bawumia ya faɗi kenan. Alhaji Oroya, kana rayu da shi. Kun je Mahama ya je ya zazzagi da clergy ko ya describe NPP as foolish.
Clergy na su ba su kamar Mahama ya zage su ba. Da za su yi conference ko su kawo spokesperson su je musu magana, ba mu zai musu magana. Ba mu zai musu magana. Clergy na ba su da spokesperson ko spoke people da suke wanda suke musu magana, so su ce kamar, oh, Mahama ya zage su kaza kaza, sai ba mu zai musu magana. Kin ga mun ga duka cikin renin Ghanaians nan. Look, NPP su rena Ghanaians to the extent that ba su gani mu kamar mu mutane. Suna ga kamar ba su kada ne mutane. NPP aka su gani kansu su ba su ba ba kowa sai su ba ka ce wai.
Amma Zakariya, ina jin maganan da ya sunan shi John Dramani Mahama yayi nan, da kun samu abin gangan nan an fito da shi ne da yayi maganan ka za a rena Ghana, a whole abin ganga vice president of republic ya je sai yana magana akan ga ah no.
John, bari ka zana kaji, zana kaji. Look, ina da kowa san kama His Excellency bai sai gaban clergies ya zage su. Why will he do that? He's with them for long, ya san su. Some of them utterances su shi ke bari at times ake wani ba mai jomama ne ya zage su. Mai His Excellency the incoming president ya gaya about them ne yake guda kaman ba ya zage su. His Excellency John Dramani Mahama bai sai gaban clergy ko gaban malamai ya zage su, bai yin wannan. Kin fahimta ai? Sai sa in yayi magana, yayi wani magana yayi ni issue na ma ni ba ji too much ba, sai suka je nake ji ya ce wajen Mahama ya zage yan clergies. Na mi na gana ga former president has expressed his frustration by attacking Ghanaian chief pastors, imams and traditional for their support for the ruling National Democratic Congress, New Patriotic Party. According to Mahama, who is the flag bearer Bearer of the opposition National Democratic Congress, the civil society group chiefs and pastor are against the NDC and are instead in supporting the NPP. Ya ce suna support NPP, ai bai zage su ba. Look, during the NDC time, abubuwan da most of the pastors, the most of the peace council, abubuwan da suka yi against the then government, yanzu ba gani shaka na yasa in ya giya wannan bai shi ba ya zage su ba. Muna naga ba muna da wani advice ya kai shi wurin Nana Addo. Nana Addo ke duba idon sarki ya gaya mana wu na ube kace misali ko ya sai Nana Addo ke duba idon sarki ce mai kamar ya tashi, ya tashi sai ya gaishe shi. Wannan ba zagi bane. Mai bai mai kan wannan. Nana Addo ke duba idon sarakai ya gaya musu kamar ni na kawo muku mutum, ku vote mai ba, ku vote mai ba, ku vote mai, mai ku expect yi muku wannan. A that time Nana Addo ke gaya ma sarakai da ina ba mu ya kuma in ka duba yanzu ba sai His Excellency ya gaya ba yanda peace council da waɗansu sarakai suka keep quiet ka issues da ke go on cikin garin nan. Alba kaman da bai da su samu bakin su wani abu na sun gaya don batun EC ga during then batun EC ga sun zo su yi magana yi peace council su yi magana kamar EC ta bari a audit voter register nan, ta bari a yi gaskiyar problem ya zo. Malamai da saraka su yi magana kai sarauta sai ta ji ta yi. This time maybe suka yi shiru, this time mara mai sa suka yi shiru.
So that means what you are saying is feeding into what John
Bawumia ya zage su ne.
Yeah, he described He didn't say directly.
Ko ya zage su. Ya zage su. It's okay.
Wani zage ke wuri gaban ba o da yana kuke magana yanzu ba ku magana haka na.
Yasa su zama munafukai ke.
Ah, no, bai yi su da bari munafikai ba.
He described them as hypocrites.
So ina zuwa Da ba mu ya ce da Akufo da kuma ce kama ku na ba ku wani ku vote ma, ku vote mai ba, ku ya ku vote ma wani yanzu mai ku so yi muku na shi ko kenan.
Well, regarding what you said, Chicken research in the got the command about Mahama verbatimly said, described them as hypocrites.
Shi kuma kenan. Oh.
So I mean, what he's saying that da shi suna magana yanzu ba su magana shi flag bearer na NPP ya describe that as quoting ko yasa ka sa quotations as hypocrite.
Magana
So because in that wani na baka magana yau kai kana yi mishi na magana then that means
Yes, da muke so go down now. So yes, yanzu ba da Akufo-Addo kuma yake ce ma mutane kama ba mai na yake ya bari a cikin wannan ba ya zama kan set ya zage sai ta bawa wai saboda ya ce zo complete the schools yana ga mai mimi mu na ube katire mi sai mimi koye yan ya suna si Cape Coast suka je wuri suka visit shi suka ce kamar oh abubuwan babu wai wai na ba ko ni ku vote mai ba sabai ku so ni muku wannan ta ina ba mu ya.
Yasa yanzu ya za mu yi politics mu without zage-zage.
The peace council, The chiefs, the mams, the kaza kaza su yi gaskiya. In ka gaya wani gaskiya, why are they quiet on this voter register issue? But then they have their voice. Yana magana nan kenan o.
A peace council da kansu mun san su, they sometimes they become so quiet the extent that especially batun matters pertaining issues.
On when a certain government When a certain government was in power, they became quiet.
Sakura kamar lokacin da Mahama ke power, then they were always vocal.
Wow, very vocal, very very vocal. So all of sudden
Sakana kamar will you say akwai wani interest cikin they have any political interest?
Ah. Don't know. I don't know why they are quiet now. Because why are you vocal then? But now you are quiet on certain issues.
Malawal ina ra'ayi da shi.
Why?
To, kaga yau Honorable Oroya wai malumma da wasu chief wai ba su gaskiya bane. Shi ya fari wa kan platform ga wai ba masu gaskiya bane.
He said that in kana buda yanzu ba ka yi, that means
Ina magana? Haka ne.
Ah, kin tambaye shi, kin kan tambaye shi categorical question kaman shi yasa kana son ka gwada ba masu gaskiya, ce eh ba masu gaskiya bane.
so that means
Na ce eh ba mu gaskiya.
Ya ansa eh yanzu ga Ya ansa eh ba masu gaskiya bane.
Na ga na musa eh.
Ba abin da za buga.
Na ce kira magana then. Yanzu ba ka magana.
Kana defend.
Magana.
So what do you mean? Yi magana yanzu kuma mana. Ai da kai magana.
Yanzu baka magana.
Yes, mutum ya yi laifi. Da ki yana kamar laifi yayi. Sai ka ce mai abin da kai ga wrong ne. Then no, sai yanzu wani ya zo sai na the same movement sai kai shiru.
The same Nike kan floor.
Baban ka ko gidanmu. Muna gidan guda, mu da babanmu, babanmu guda. Sai ni ya baba ya je laifi, sai baba ya mai magana. Sai ka kai ya je laifi.
Ai kadiya.
The same laifi o. Sai
Ya ba da wanga scenario bai tally.
Oh wow.
The issue nan ne shine yau wai jiya Shi akwai wasu manya kamar sarakuna da wasu chiefs da in wani abu ya faru lokacin da His Excellency former President John Dramani Mahama ke kai, suna fitowa su yi magana. Yau an dana Nana Dankwa Akufo-Addo, ba su fitowa su yi magana. Shi da kanshi ya tambayi kanshi me ke faruwa ne. Akwai wani lokacin da in wani ke kai ne ake fitowa yi magana, da in wani ya fito ba fitowa yi magana. Kaga shi ke faɗin ma wai ba ko me mu muka kawo against abin da ke tafiya duka, muna zuwa mu prove evidence a based on, amma ba muna zuwa mu yi kuwan banza bane. Shi yasa baka zuwa kana kuwan abin da baka da wani evidence, shi wani ya tashi ya zo yana supporting ka, kana baseless argument ka, shi kana expect wayan ga mutane shi su tashi zo suna supporting ka.
Wadda mun baka evidence ba.
Eh? Wani evidence kuke da shi?
Da muka meeting kaga
Eh? Da zai zo ya argument ka.
Baka garin ga.
Ba ni wani garin ga.
Baka nan ah NDC mai call of a meet EC ba ka san.
Eh? Na san da zama.
Eh, to sai EC ya zo.
EC kuma ya muku magana kamar demonstration ku yi mun meeting.
EC ya zo. Magana ce Ah, ka mu yi me?
Ah, EC ba ka tashi ajiya ba ka tashi yanzu aka ce EC gobe ina son meeting ka, sai zai meeting ka, dole definitely an schedule.
Zo ka meeting. Yanzu ba Ko ba ka ba yaso ba.
An schedule, an sa rana ne.
A gwada live.
Eh.
Yes.
Abin da mu saboda irin maganganun ku ga kamar a gwada Ba, mu da EC.
Amma kun je kun zo da kuka yi magana ba samu time with the media number. And you requested for the
Ba, mu da EC. Yeah, we requested for the live coverage.
Live coverage.
Ko ba ka domin irin maganganun suka kama kasi mun prevent mu riƙa ya pen drive mu mun ba EC ga problem mu.
EC ya yi magana da ku, ya ce ta ce wai ku jira ko?
EC Wa mu jira kenan.
Yes.
Wai ku, ah, EC ta yi magana da ku, an ja ka ji tarihi da abin nan.
Monday kenan.
Eh, she kuka kiya kuka je ku yi abin ganga yake kun organize za ku yi work.
Saturday, Monday, on eve of the stopping of the demonstration, ba mun start coming up. Ba mun tuga kamar demonstration mun yi mun ba da wani.
Wani demonstration ku wanga work kuka ya yes, normal abin ganga NDC abin ganga work ne.
Dan me kiran ku yanzu ko ba ka ba inda work ne be ya ina ruwan ku.
Mu yanzu bai damun mu ba, abin da ke damun mu.
Ba ka magana kai.
Ba abin da ke damun mu.
Magana bai dame da ban magana.
Amma mu muna son mu abin da ke damun mu shine ba abin da ya kamata ku yi, abin da ya cancanci ku yi nan ba shi kuke yi ba. Abin da ke damun mu kenan. Abin da ya cancanci ku yi ne ku je ku zamna da EC kamar yadda ta faɗin ga, ku yi magana da ita, ko kuma a'a, ku je da grievances ku nan court of competent jurisdiction, ku je ku address issue na wurin. Amma kuna son ku yi abin ganga ya sunan shi normal work ku 16 regions ne, ba ku san yadda za ku yi ba, za ku doki batun EC, ku doki ku je ku zamna, ku je ku Eh.
the law of Ghana? Is a So aka yi muka court ba ko wanda
No, it's not against the law. It's a forward approach.
Amma Hajiya Khadija, demonstration, ana yin demonstration based on abin ganga issues ne.
Ba ka yi ka abin
Shi ne ya gaya ma su da yanzu aka ba kaga yanzu haka a kun tashi kun je kun yi demonstration kawai don wanga kun tashi kun je kun yi work ne.
Wanda ga su ne na Ghanaians.
Su ba su yi demonstration
Ba kin ji abin da ke faɗi, wai na ce wai ni na ce kamar Kin ga zai ba kin ga zai ari baki na ya ci min albasa.
Akufo-Addo da yi demonstration.
Wai ba wai ni na ce wa'anda suka su da suka je suka yi work nan su wawaye ne. Kaga shi yanzu haka shi yana describe kafin da suka je suka yi nan wauta suka je suka yi ba ni ya faɗi ba.
Ka ci su wannan.
Greater Accra Regional Caucus, senior brother na Alhaji Oroya.
No.
Senior brother na Alhaji Oroya ya faɗi wannan abin da wani ban faɗi ba.
Wala ke ka court.
A'a, na ce ba.
Aga Wawaye sa ko ka ɗauki magana kamar so su juya magana kai ka su frame su juya magana su wani magana style style.
Ah, no. Ba ni ba yi magana ma ya biyo kusa da abin da yake faɗin gaba.
Say it as
Na ce abin da suka je suka yi nan normal keep it ne ai. Kun je Ana business demonstration ne.
Mun je mun demonstration.
It's a business demonstration.
Tuka kenan.
Kuna ra'ayi da Bawumia, for instance, because his call, but what he's saying is a genuine call. So a bari zage-zage nan.
Oh, wannan dai gaskiya muna ra'ayi da Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, maganar da yake faɗin is a fact. Muna cikin democratic era. Zage-zage bai da wani fa'ida. Abin da ya kamata ka yi ne.
NPP aka wani sun describe Mahama first as a drunkard, mai mashayi and all that, you get it? So irin ababen ga bai kamata a ga shi flag bearer NPP ke son a daina ya so mu yi mu samu peaceful election. Question na ne yanzu aka both political parties da kuke nan ga za ku yi ku duba ku zauna a make sure kamar an bari zage-zage heading towards elections.
Samira Bawumia ta zage John Mahama wai
is ba ku ra'ayi da shi, shi da
is incompetent. So
matan
John Dramani Mahama is incompetent, kada faɗi.
Cikin ɗaki sai fi ne, cikin ɗaki sai fi ya fara face.
Eh?
Ya ma
If John Dramani Mahama is incompetent, kada faɗi.
Wa?
Eh?
You still be using offensive words Describe.
Mu ba mu use offensive words. In this we don't use offensive words.
They are born out of violence.
We sell our message outside for the people to buy it, and the people are buying it. They are welcoming our message. Look, even in 2020, people of Ghana bought our manifesto. But yes, this time manifesto mu ba mu karo na biyu ba. Look, the people voted for us at the almost about 6,000, 6 million plus vote. Why is it money? And then the sitting government bai samu 6 million plus votes. Sai Jean Mensa ta yi other things, ta samu vote ta kara ta bashi ko ya ci. Amma this time around bai pay.
Jean Mensa ta yi wani abu
ita ta wani vote ta kara musu, wai wasu sun ci.
Amma an kai
Shi yasa muke tambayan kunna. Kaga ba ajiya maganar da yake yin ga NDC ga Alhaji Oroya is a regional caucus then in now 2020 elections.
Wannan ake fahimta, mu wuce wannan, let's move forward.
Alhaji Oroya is a regional Zongo caucus. Greater Accra ga ya kawo min abin ganga ya sunan shi results na NDC Greater Accra as a Greater Accra caucus.
around Wallahi.
Ya kawo min 2020 elections in Greater Accra na NDC.
Mu ci over
Kawo muna abin ganga. Ba su da wannan results nan.
Eh, because na aka maganar da aka je court da kanshi ma.
Eh, sai ba ku da evidence wannan based on abin ganga da kuke faɗi na. Ah, ku da kanku ba ku da ya sunan shi abin ganga ya sunan shi satisfied results.
Ni ba na sa mun samu kamar me?
Because kun ce EC results da ta kawo na daban ne da wanda ku kuke da shi. Yasa ma an Sata, an ta kare vote aka declare domin ma
Kuma ku provide naku, ku provide.
Ta kare da yawa.
Ta Results na more than three times an sake results.
To ku provide naku. Aja.
I think that was the first time da irin ababen da
Saboda ya sunan shi viewers mu yau ni da ke ke zamanin nan ga shi muke arguments, eh, ke ne ya sunan shi in charge, shi kika ce kamar ni na samu 100%, Alhaji Oroya ya samu 70%. Shi Alhaji Oroya ya ce sam shi bai samu 70% ba. Shi kuma yana da agentin shi da shi ma ya mishi aiki. Aka ce shi ya provide nashin da ke gwada shi abin ga 70% da ya ce shi ba shi wannan ya samu nan ba, 80 ya samu ko 90 ne ya provide, bai ya provide ba. She yanzu ni da kika ce na samu abin ganga 100% ne, she ni ne provide gaskiya na samu 100%.
Ta provide.
Ta provide.
Me ta provide?
Ta provide.
Ya ba government.
Yanzu before abin ganga na Addo Dankwa Akufo a swear shi inin nan, she da aka je aka gazette 2020 elections.
51%. Yes, Greater Accra. That's mun samu 1,326,596 votes. Suka samu 1 million.
Kuka kasa zuwa da shi court. And overall abin ganga duka elections na one vote suka samu.
Jean Mensa yana hannunta, ta provide five results. Ni na ban muna ba sani ba cikin five na wani cikin da Nana Addo ya win da shi.
NDC ya believe wannan Electoral Commission na yi doki election.
Ko sama tabbata crisis na court ya kiya. Look, let's forget about that. Let's move forward. We are in 2024. Sauran muna 81 days a yi election.
Elections, yes.
We get there and we see what will happen.
Eh, dukan gaisa ake ce mu bar
And nothing will happen.
Mu ba mu saki kowa ba.
Nothing will happen.
Mu NDC zai win ne abin da zai happen.
No.
NDC is going to win. That's what is going to happen.
Za a yi election nan Togo za a yi ne.
Oh, Ghana.
Da NDC zai win.
So we will see.
Okay, ba mu wai ya Batun Dukan mu mun san batun galamsey kan da galamsey ke da damuwa cikin kasa.
Eh, ai ba Togo za a yi election nan da NDC zai win election.
As we are speaking now, yanzu ma an zama da shi national emergency issue. Flag bearer na New Patriotic Party when ya zo ba ya kawo da ake kiran shi policies da zai duba ya sensitize mining sector nan da shi. Shugaban mu, for instance, shi ma ya faɗi shi na shi ko ya faɗi kamar he will even put his presidency on the line to curb this galamsey issue. Amma dai ba mu gani ababai da daman da ya yi, because me one person can do or it has to take, like, it involve a lot of people to do this. But it doesn't destroy the fact that shi yake da upper hand in managing that. So yanzu haka, what different thing or how is Bawumia going to make his initiative work so that mu samu sauƙi, especially wurin ruwan mu? Because Ghana Water Company sun bar mu gane kamar lokaci ya zo ya kai you start importing waters, and waters da muke shan yanzu ya zama na poisonous. It's a good thing that Bawumia ya ce kamar ya kawo wani su policies, so a duba ma dai ma da an ban small scale mining a bari. But ya za a yi domin batun galamsey ne ya kai a bar shi, a aje political issues aside, a bari ya zama national issue. Ba tun da dai politicians sun sa bakin mu cikin ba, what is preventing them from doing anything now until sai dai an zo power?
Kin ga in ji ga tambaya yau, His Excellency Vice President ke maganan ga. Shi ga ce kaman bai yi wani abu da yanzu till she an zo power. Abin da ya kamata a yi an yi, an put in line, amma still nan shi muna samun kanmu cikin wanga hali.
Matsala.
Shi yana ganin kaman this time ga shi ne flag bearer NPP, da in an ba shi opportunity, in ya zo ya sanitize abin ganga small scale mining nan with the digitization shi nan, ya zo ya sanitize wurin nan. Kuma we have confidence, kuma Ghanaians da ke jin shi suna da confidence kamar wannan abin nan ya zo ya canjin shi. Kaga batun shanin abin ganga galamsey ga, ni na ga kaman da kika riga kika faɗi, is high time da ya kamata kai zan kaman political abin ganga issue.
Politics,
Don ni na quite remember lokacin da abin ganga, ya sunan shi, Honorable Baba Jamal yake deputy regional minister da Eastern Region. Kin san da akwai wani abin ganga wai abin ga youth in mining.
Mining.
Aka duki yara aka je da su, suka je suka koyu daga can, suka je suka koyu. Duka yana cikin abin da ke affecting mu yanzu haka muna ganin kamar amma ni the most important nan ne abin nan zai zo ya faru ne, ba batun NDC ko NPP bane, ya affect ko wane ne. Don ko ni ban samu ruwa in sha, za ba duba ni kamar ni don ni NPP bane. Kuma bottle water nan ba kowa zai yi je ya siya ba. Wani min ke kin ya je sai man bai na je shi ma bai yi safe ba.
Ko shi ma is not safe.
Ya zo ya kai lokacin da kamar shi an import shi from other abin ganga neighboring countries nan a shigo da shi, kaga ya kawo mana abin damuwa.
Kasan waje,
Shi yasa abu ne da yake kamata mu duka mu hada kai mu fighting shi as a national issue. President ya yi ƙoƙarin shi zuwa har yau, amma still abin nan ba samu maganin shi ba. Ba shi gwada kamar president abin da ya kamata ya yi nan bai yi ba, yadda wasu ke cewa kamar a ya ce ya put presidency on the line.
Oh, shi ba wani ke shi da kanshi ya faɗi.
No, abin da ya faɗin nan kaga ba kamar zaka zo ka yi abu kana da confidence kamar abin nan da na zo yi, mutanen da na sa su a yi wannan aikin nan an yi a yi to the extent da abin da aka samu abin ganga wani dan Matsala ciki, ba shi ke gwada kaman aikin da ya kamata ya yi matsayin shugaban kasa bai ya yi ya fight galamsey ba.
Ko ya sauka ma ya sauka. Matsala.
An yi ƙoƙarin ba kan ba wani bida yanzu abin ma ya fi haka.
Maloroya, during your time, me kuka yi regarding batun galamsey?
During NDC time akwai aiki, yaran na aiki small scale. Aka gan kamar unguwan na galamsey na so ya ci, ana ba da certificates na small scale business. Kuma small scale ba laifi ba, yana cikin constitution. Miners na an yaba su small scale certificate, ko ba ka ba, so su yi mining, sai su samu suna a sunan shi suna protect ruwan nan. Lokacin mu Chinese sun zo, amma ba su da ƙarfi kan irin na site nan kamar lokacin NPP. Ina mean president we are put presidency online.
Presidency on the Line.
Brother na cewa kama we are trust mutane su kusa da shi, shi sa ya ce wannan sai mutane suka failing shi. Sai mu gana sabu ne ga mu ya fiye yi mana. Ah, it's a promise, I'll do this. In bai na yi ba, ga abin da zan yi. Sai mutane ka trust sai suka failing ka, blame them and then do the needful for Ghanaians.
Da shi ya sauka ko.
Exactly, because he said it. And even though I called president, she as individual person ba shi ke fail ba, most of it ba shi ke ba ma mutane da ya sa su.
Mutanen shi ne,
Exactly. So ake cewa kamar su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, ko ba ka sa duki duka ba kai president.
Haka ne.
Tun da mutane ka su fail, sai ka ce ba Ghanaians kaman ba in ba mu yi kaza ba, ni na put kaza. Sai mutane ka suka fail ka, you blame them, then you do the needful for Ghanaians, but you didn't do it. You are there. Akonta Mining, they are the brain behind all these things. And this thing, Akonta Mining, kowa sai kama Wontumi is a baby mama wanga is a ne ke kama dear Akufo-Addo ne. Nana Addo bai wasa da shi. Put them on the right channel, tell them to stop what they are doing. Excavator sai mutane da kuka seize, ina yake? Almost about 500 and something excavators. Frimpong Boateng report shi na ya president na bai so shi public a gani aka kama those who are involved in galamsey. Look, kene da Japan ya jero ni makoki ya ga both NDC and NPP are in galamsey, amma shi da ke sasa kamar ba bai ya ce only NPP da kuma zafi ya kare NDC domin shi NPP ne.
Yasa yanzu ya za a yi a sau, because yanzu aka galamsey na ya fi ƙarfin Politics ya zama muna national issue. Yanzu ya za mu yi musa domin vice president wai ya zo ya sa wurin su.
During our time na Yoba A da musu mani na ci ma kenan ma.
To ya faɗi sa kamata.
In yeso ina ya te ya je Togo.
Da yanzu dai bai da power ai.
Wa?
Yanzu is not the president.
Da ya ka biya nurses training college 3 months, bai da power kenan, bai da power ce mana kamar shi ya duba kai kaza, shi ya bari kai kaza. He has the power. If he doesn't have the power, why is he giving command that a biya nurses training college for 3 months aka biya?
You have a managing director and you have a supervisor.
Oh, na.
A vice president is almost like a supervisor to the president.
Vice president.
Shi yasa he can supervise a biya wannan kuɗin nan, ba shi ke gwada kaman ah no, maganar da kake yin nan, maganar da kake yin nan sai nake ni ma nake abin gangan nan.
Bai ce muna No, Vice abin da yake nake gaya Shi ya ce kamar wo ya ba finance minister order a biya training allowances na for 3 months aka yi.
Vice president is a supervisor kaman bai da authority.
Duka magana na maybe ya ce kamar ya ce, amma before ya ba da
Shi shi ne abin da ke da shi nan ya yi magana kuma ya so galamsin nan ya put to stop as at now, ko ba ka ba?
A bari.
Tun da ya yi magana
To kana kamar yana da power da zai faɗi, so wanda ya kamata those in charge to listen to him and then go ahead with whatever they want to do.
Domin ya yi magana da Minister of Finance aka ba da order, aka yi wani abu mun muka shaida, ko ba ka, for 3 months aka biya su, ko ba ka ba? Aka nan kuma put order shi ya bari yan galamsin na a bar galamsin na sannan ya zo.
To yanzu muka Devoid of politics, I'm back to the question again. Ya za mu yi mu citizen da sarakai da kowa da kowa ya za yi?
Dai an yadda a samu national agenda.
An ya Aya ban mining for now.
Ya an ya ban muka zo kan table, muka samu national agenda, one policy guda da muka samu follow. Government ya zo zai bi contrary. Yasa His Excellency John Dramani yake ce kaman ba Peace Council da wadangan nan su yi gaskiya. Wani president na nan suka samu voice su aka kuma wani kuma zo su find voice, the same thing. Yasa aka samu national policy aka ajiye, kowa ya follow. Akwai expertise da ya kawo su on board, both NPP da NDC da CPP da kowa suna da waɗannan experts nan. The government should bring them on board. A yi national agenda a ajiye, kin ya zama blueprint da za a ajiye da kowa ya zo ya tap kai ya follow kan issue galamsey na ga mun go forward. Amma an yi ne a ajiye, in wani ya zo ya follow, in wani ya zo bai follow, sai ba samu a put shi on the right path. Look, only NDC muke kan power, constitution Ghana ke aiki. Ba mu karya. NPP suna zuwa.
All right.
NPP na kawo
Kaji wai lokacin su kana constitution Ghana ke aiki.
Mu kar muke constitution Ghana yaki.
Eh? Constitution ko wani constitution ke aiki kamar me?
Suna put constitution Ghana aside ni suke yabi su, even though border guards
Eh? NPP.
Baya bari constitution kasa ya
Border guards.
NPP bai NPP mo.
Muka zo mun duba border guards suke bayan president nan, rank su bai kai su bayan president ba. Akwai rank da constitution ya gwada kamar border guards ne fi sai bayan president, akwai rank su, amma
She wani bodyguard da wani ranking su suke bin John Dramani Mahama?
Wani da ba su lokacin
Eh? She lokacin John Dramani John Mahama.
Ya follow.
Eh?
Ya follow rank nan wanda suke bayan shi na.
Suwa?
So kenan next week we have We have to discuss this issue.
Su wani bodyguard?
Ato.
Aki fa
Mala
Wani ya wani bodyguard ke bin John abin ganga ya sunan shi na na dan kwa da barakin shi bai kai ya guide abin ganga president ka ce wai law.
Make it get
When you are talking about party da ke aiki da law, party da ke aiki da law garin Shi NPP.
Suna kawo constitution ne.
To.
Ah, lawlessness abin ganga ya sunan shi party like NDC.
Look. Kito ga an bi judge cikin court da blows komi.
An bi judge cikin Ban taɓa gani ba.
Cikin court da blows. To ta mai NPP kisa an yi. Yau kuma shi mana first time Akufo-Addo da ya appoint national security coordinator kuma shi ko ce ba su so.
Wani shekara.
Kaga kullum abin da yasa ake cewa kaga NP NDC NDC.
Aki fahimta yi da aka zo aki zo da aka zo
Wai ya an kashe mic kai sa bari yayi magana.
Shi yasa na ce miki kamar kin ga NDC 2016, 2024 election ga da za su ba su da wani message da za su ba Ghanaians.
Sun san kamar sun lose.
Haka kake gani.
Sun lose. Shi yasa kake ga kamar wanga unnecessary abin ga statement ga.
Ake gani.
Eh?
No necessary.
Mutane na neman abin da za su ji da zai musu fa'ida su zo su vote muku election.
Tambaye ni batun constitution.
Ka ce wani rankin wani abin ganga.
Ki tambaye batun manifesto ba ba.
Eh?
Na.
Ta tambaye ni batun manifesto.
Ba batun manifesto, ba batun manifesto kade ba.
Batun manifesto muke yi.
Kai baka implement manifesto ba, kai shi an tambaye ka ba za ka yi, amma kai ma ka samu opportunity za ka yi magana.
Ah.
Oro ya ka bari bari yayi magana because time mu ya kai, so ya finalize maganar shi
Sai ka gaya mutane abinda amma wani batun wani rank, wani batun rank, wani lawlessness, NPP lawlessness, Ba wani party da
Abin da aka tambaye ni, shi zan gaya. Na ce ba kuke lawlessness.
Alright, masu kallon mu, some messages na nan da zamu karanta muku sannan mu tashi.
aiki da law ya kai garin ga. Shi yasa mu muka fara zuwa Supreme Court muka je
Wai, good morning, Ghanaians has rejected Mahama with 1 million votes.
Karami message.
Inconsistencies, incompetence. Ghanaians have decided to bring Dr. Bawumia with the fourth industrial revolution, brand new president, Alhaji Aminu Begro.
Inshallah. Inshallah.
And then Khadija, it is true that wonders shall never end. So today, Bawumia have the guts to advise President Mahama. Tell our that Mahama is not like Bawumia, who cracks jokes on platforms. President Mahama was only advising the chiefs to be factual and tell politicians the truth, irrespective of one party affiliation. Is that an insult? If we talk about disrespect, loose talk, arrogance, insult is Nana Addo and Bawumia. Did we have peace council and chiefs in the era of President Mahama? Are they still around today? We all heard the attacks on President Mahama, and why are they silent today under this shameful government that has crippled the economy? Kudos to Horoya, Chairman Olabude Williams Kegan da ya magana. Ya kare ce kamar Khadija, is Awal today defending the EC? No, Awal before in the fara magana wai kaman shi he's not even the right person to talk about matters regarding EC.
Ni ya san chairman, chairman, Olabode, ni ya san chairman.
So wai kaman please ask Awal to tell us if the EC is defending, Well, if he is defending was able to announce the right results.
Chairman ya send 10,000 abin ganga message as far as abin ganga studio ne ya.
Khadija, up till date, Ghanaians don't even know the result declared in 2020. Bawumia talk on Galamsey should be rubbish because his master Nana Addo, who even told us he's ready to put his presidency on the line, failed us woefully on this Galamsey issue. Ghanaians should not take him serious. Again from Chela Olabude, Chairman Olabude Williams ya yi kawo wannan messages. Yanzu dai lokacin mu ya kai, kun tun yi rubata sun ko domin time mu kun use duka. Isa ban ba ku ko sai dai ku sign out.
In yayi late, time na ya kamata a limit time don ba wanda ya ce kai ya zo da
A reduce na shi
The late is strategy to hear what he's going to say.
sauri.
Going to continue.
Ah, to
Late is a strategy.
Amma late yana affect program.
Shi ni ma gobe, ni ma gobe
Yana affect program.
Muna
Late. Mun yi late gobe.
Yana affect program.
Kiga kamar za mu zo power.
Next week.
So muna preparation. So you have to do some things before coming. Keep muna zo power, we preparation.
Kuma wasu na zo power.
Very soon.
Inde wannan haka ne, ku use in advance.
It is possible.
Don ni na tun prepare tun
It is possible da 24 hour economy.
81 days.
So masu kallo, nan ga za mu kawo ku ƙarshen segment mu bayan up next is sports.
Days.
Ku kasance tare da mu.
Oh, da mu yi batun sports. Sports in Ghana, wasu gina AstroTurf, su yi kaza, ga shi nan zuwa.
Wai ne.
Do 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 yankwe.